'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawaban Malam Adam Abdallah, shahararren malami daga cikin matasan malamai na jihar Kano, waɗanda ya suka yi fice wajen nasiha da gyara game da abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya. Bidiyo na farko da za mu gabatar muku jawabin da Malam Adam Abdallah yayi akan mambari, inda yayi magana akan wannan yarinyar 'yar arewacin 'yar kudancin Najeriya wacce aka bata kuɗi ta je ta yi alfasha da kare. Haka kuma malam ya tattauna akan batun yanda wasu mutane suke a wato ko satar yara, ko ya bada labarin wani mutum da ya saci wani yaro ya je ya aikata alfasha da shi. Ya dai maganganu akan abubuwa masu matuƙar muhimmanci da suka shafi waɗannan matsaloli, waɗanda na ga ya dace a ce na kawo muku su domin cika fa'ida.
Mu yi ta'ammuli da tadabburi. Kan min ummatin gadaba Allahu alaiha, nawa ne al'ummar da Allah ya fushi da ita, fa abadaha, ya kawar da ita, ya kawar da ita. Waye kawar da ita? Aljabbar, shine Ubangiji. Min aljudi, ya zama ta zama ba samammiya ba bayan da an samar da ita. Fa ka allam takun, kai ka ce ba a taba yin ta ba. Madau misali na farko, mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu labarin lokacin da suka aikata aika-aika na luwaɗi da Allah ya fushi da su. Mai Allah ya ce? Falamma ja'a amruna, da umarninmu ya zo, ja'alna aliyaha safilaha. Allah ya ce cancakat muka ɗauko su tun daga tushe, tun daga ƙasan ƙasa. Allah ya ce muka mai da ita upside down, aliyaha safilaha kenan. Sai da aka yi sama da su, aka lulluƙa da su, aka tuttugo su gaba ɗaya suna kan ƙasar. Mala'iku suka sa fuka-fuki suka tsatsago su, suka yi sama da su saboda luwaɗi kawai. Laifinsu kenan luwaɗi, ba a ce ma suna wani abu bayan luwaɗi ba. Wa amtarna alaiha hijaratin min sijil. Allah ya ce da aka yi sama da su, sai Allah ya ce a tsaye da su a sama. Allah ya zuba musu ruwan wuta, ruwan duwatsu min sijil na jahannama. Laka, lakar da wuta ce ita kanta, ga ta dai laka amma wuta ce. Haka Allah ya dinga kwala musu, ana fasa musu kai, aka dinga rotse, idan aka narkawa mutanen Sadum, mutanen garin Lut dutse, dutsen sai ya bullo kamar yadda wasu malaman suka faɗa, idan ya jira akan ƙwaƙwalwa sai ya fito ta dubura, kuma daga wannan dutse ya shiga sai wannan ya fita, saboda aikin luwaɗi. Yau ɗan luwaɗi nawa za ka irga a cikin al'umma wanda an sani ‘yan luwaɗi ne? Yau nawa ne wanda suke gidajen bursin saboda sun yi luwaɗi ma da ƙananan yaran da ba su ji ba ba su gani ba? Akwai wanda ya saci yaron layinsu ya ajiye shi a ɗaki tsawon wata 3 yana luwaɗi da shi ba ƙaƙƙautawa. An gaji da neman yaron an rasa. Amma saboda annabi ya roƙa mana a ƙyale mu, shi sa duk abin da muka ga dama mu almubazzaranci na zunubi, mu saɓan Allah, a yi rashin mutunci, a raina Allah, mutane su yi abin da suka ga dama da tsammanin kamar Allah ai shi gafurin rahim ne. Yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Da wannan dalilin, da wannan hujjar, wacce ba hujja bace. Ka manta azizun ne zuntuqam. Haka al'ummar aka yi wa al'ummar Lut, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mamdud. Duwatsu aka dinga jeho musu na wuta, musawwamatan inda rabbi, kowane dutse da alamarsa da sunansa a rubuce, zuwa ga bawa na ɗan luwaɗi wane zaka je. Kowane ɗan luwaɗi ɗaya, dutsen da aka jeho yana ɗauke da sunan wannan mujrimin da wannan fasikin. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Allah ba mai nisa ba ne ga azzalimai, yana kusa da duk wani azzalimi, duk wani mai luwaɗi, duk wata mai maɗigo sihak, duk wanda yake kera zuwa ga ai auren jinsi, a duk inda kake, duk matsayinka, kowaye ubanka, duk irin yadda kake jin kaisa, ko mai matsayin kujerarka, kana tura motion cewa a ba da damar auren jinsi, a yi auren jinsi, a ƙyale mutane, mace ta auri mace, namiji a auri mace, ka ji sakamakonka.
Ba kai nisa daga wannan ayar ba, kai ma za a iya damkar ka daga kabarinka ma in ka mutu za a iya zare ka a je a haɗa ka da wa'incan mutanen. Allah ya kare mai tsare mu. Aina ashabu TikTok, ina ma abota fasikanci da fajirci na TikTok, ina wa'inda suka raina Allah a TikTok, masu rawar iskanci na TikTok, ina matsiyatan TikTok, ina fasikan TikTok, ina fajiran TikTok. Ku gaya wa kanku gaskiya. Allah ba abokin wasan kowa ba ne. Allah baya son raini. Wannan fajircin da 'ya'yan Hausawa suka karɓa da wannan fasikancin, billahi allazi la ilaha illa huwa yahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Suna kallon sa ne abu mai sauƙi, ai za a san ni, ko zan yi suna, ko zan yi kwastoma. Fasikai, ki kalar iskancin da kika ga dama. Wallahi kankani daga cikin halittar Allah in aka sa ya dame ki, kin shiga uku. Da za a barki da sauro zai sa ki rame dukkan jikin nan naki ya lalace, ya rikice, ya taɓarɓare, ya zama kin koma a bar tausayi, ba a sha'awarki. Kafin kai fa an yi makiɗa mata 'yan iska da suka shahara, sai da suka koma suna yin ba hayarsu, suna ci da bakinsu, sai da suka wulaƙanta ba za a siye su ba ko da naira ɗaya, ko da 'yar fitika, ko da silai da sisi, ko kabo da taro. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba mai siyan su. Sai da suka koma bara, sai da suka kaskanta, sai da suka tozarta, suka halaka halakar da ƙanshin da da suke na fasikancin da suke sa turare iri-iri ya koma gwari da ɗoyi. Wannan a duniya kenan kafin aje lahira. Da Allah ya ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. Kar ku gane ba morewa bace, ba cinyewa bace. Ki tuba, ki daina, ki gyara. Wannan nasihar da wa'azin ba za ki gane me ake faɗa ba sai ranar da mala'ika ya zo zai karɓi ranki. Ba za ki gane kin halaka, kin taɓe, ƙuruciya ta yaudare ki, sha'awa ta angiza ki, kwaɗayi ya zai sa ki a motar da na sani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ranar da aka ɗauke ki a makara, sai ranar da aka tora rami, mala'iku suka shigo suka ce man rabbuki wa ma diniki wa ma nabiyuki. Sai ranar da aka ce me kika aikata, menene sana'arki, ina ayyukanki na alkhairi, kika wai ga dama babu, kika wai ga hagu babu. Ranar da zaki gane baki da wayo, ke shashasha ce, baki da hankali. Ranar zaki gane duniya masiba ce, bala'i ce. Ranar zaki gane a rudu kike. Ranar zaki gane kin cutar da kanki. Ranar zaki ce ya wailata, ya kai cona, ya kai cona, ya kai cona. Ranar zaki gane wallahi billahi tallahi wannan huɗu ba ko wannan wa'azi alkhairin sai zuwa gare ki ya fi a baki duniya da abin da yake cikinta. Yar uwa mai daraja, kina da sauran lokaci da zaki tuba a gaban Ubangiji kuma ya karɓi tubanki. Daina wannan rawar, daina wannan kada jikin, daina wannan fasikancin, daina tallan kanki, ki tuba ki nemi wanda zai aure ki ku zauna lafiya. Shi ya fi miki alkhairi a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Aina ashabu shashat, ina ma abota screen masu ɗauko batsa kawai su ajiye, ko su ce a mu muka yi batsa. Kuna jin abin da ya ɗan faru a satuttukan nan, har wani ɗaya daga cikin sanatocin Najeriya, Sanata Sani, Allah ya yafe masa ya masa rahama, Allah ya yawaita irinsu, ya fito ya ce wajibi ne a ɗauki mataki akan wannan yarinyar. Me yarinyar ta yi? 'Yan Najeriya ce fa, ta je ta yi zina, ta yi sex, ta yi bidiyo, kare yana saduwa da ita, kuma ta ajiye. Kuga aka yi magana ta fito ta ce a ai ita ce ta yi. Daga baya an ce ta dawo ta ce a kawai wai ita ba ita ba ce ba, kawai ta faɗa ne. Kwanaki muna magana da wani ya ce wallahi an samu wasu daga cikin 'yan Cana da suke ɗaukan matan mu Hausawa sai su sa kannuka kare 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 wallahi ya sadu da ke sai su baki miliyan 1, miliyan 2. Akwai wasu daga cikin Yahudawa, wasu ma daga cikin Larabawan da yanzu yayi yake nema ya zama saboda raina Allah. Idan kika yarda kare ya sadu da ke, za a baki miliyan 1.5, miliyan 2. Ita wannan ɗin miliyan 1.5 aka bata. Wasu Yahudawa ne suka tiso al'ummar mu a gaba, za su zo su buɗe muku gidan talabishin, su sa masa kalar suna, sai su ba da title, sai su ba da ajandar su da za ta lalata tarbiyyar musulmi. An gano ba abu ne mai sauƙi musulmi ya fita daga cikin addinin sa ya ce ya bar kalmar shahada ba. Sai Yahudawa suka yi tunanin, to menene za a haɗa musulmi da shi dole zai karɓa? Sai ya zamanto gashi musulmi amma a suna kawai, amma a akhlaq da ɗabi'u da practical practicing na musulunci baya tare da wannan musulmin. To kawai wannan nasarar yanzu ba Yahuda yake sawa a gaba, ita yake so ya ga ya cimma. Da haka sai ya zaɓo wasu celebrities, ya zaɓo wasu mutane daga cikinmu, sai yake ba su wannan contract ɗin don su ɓata al'umma, su damalmala mata tunani. Amma ina mutum, ina kare? Ba fa ma rago ba, a mutum da kare, menene haɗin jinsin? Hikimar a fusata Allah, hikimar a nuna wa Allah bai isa ba, hikimar Allah in ka isa damke mun abin duk da baka so sai mun yi. Al'ummar da muke ciki kenan, dan me ba za a yi talauci ba? Me yasa za mu yi zargin canjawar rayuwa bayan ku da mu muna ganin irin al'umma yadda ta taɓarɓare? Yayan uwa masu daraja, wannan fa halin da muke ciki kenan. Wallahi al'azim, akwai gidajen da aka ajiye kawai 'yan luwaɗi ne maza a ciki. Akwai gidaje da yawa kawai 'yan maɗigo ne a ciki. A watan Ramadan, wallahi al'azim, akwai wanda ba abin da ya haɗa su da Ramadan, kawai fasikanci suke, kuma musulmai ne, musulmai ne. In za a gaya ma yanzu irin night club da yake Kano da ake tsirara, wallahi azim, tsirara, wallahi suna nan da yawa yanzu a cikin garin Kano. Akwai wanda ba baya tashi fita daga gidansa sai ƙarfe 1 dare, ba zai dawo ba sai bayan sallah asuba. Fasikanci ya tafi, raina Allah, ganin Allah bai isa ba. Kana gani fa yanzu yarinya sai ta bidiyo tana shan shisha mala, tana shan shisha da ita da ƙawayenta, kuma ta saka a TikTok, wata ma ta gani. Barnan ma bata tsaya iyakansu ba, a'a, suna tallanta. Yushi'una fawahish, suna yada alfasha a cikin al'umma. Jama'a, muna cikin tashin hankali. Ya uwa masu girma da daraja, ama ya khafuna an yanzila bihim ghadabullah? Masu wannan barnan ba sa jin tsoron Allah ya sauka musu da azaba? Lokacin da azaba ta sauka akan mutanen Annabi Lut, wane ne ya je ya tsaya tare da su ya ce zan ba ku kariya? Wane ne ya je ya tsaya tare da su ya ce ni ina tare da ku, ba zan bari Allah ya tozarta ku ba, za mu yi kokawa da Allah in kwato ku? Waye? Duk duniya ba wanda ya isa. Yanda kika ga cewa babu wanda ya tsaya ya ce ya isa zai ba su kariya, haka ne babu wanda zai taimake ki. Daga ranar da kika mutu magana ta lalace. Da abin da za a faɗa kuma daga baya ne, da abin da za a aikata daga baya ne. Wallahi billahi tallahi, duk wanda yake da rai da numfashi Allah ya gama masa arziki, saboda zai iya fashewa da kuka ya ce Allah na daina, Allah na tuba, Allah na haƙura, Allah ba zan yi ba. Wannan damar da Allah ya baku da kuke da rai, wallahi ba kankanuwar dama ba ce. Ku kankame ta, ku ribata ta. Annabi ya muku bayanin ta, ya ce ni'matani maghbunun ma fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faraga. Dangin ni'ima guda biyu mutane suna sakaci da kamun gada su, shine mai lafiya da lokaci. Ki tuba yau, ki daina yau, daga yanzu da saƙon wannan wa'azi ya zo miki, ki fashe da kuka ki ce Allah na daina, na daina, ba zan kara ba.
Ki tattara ina ki ina ki, ki koma ki miƙa wuyanki zuwa ga Al-Aziz Al-Jabbar. Shi kuma zai karɓe ki, zai miki rahama, zai mutunta ki, zai daraja ki. Allah ya shirya ku, Allah ya shirya mu gaba ɗaya.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.